Har Malam Junaidu ya koma ga Allah bai isa ya hana a izala ba. Har Abubakar Salihu ya ƙare rayuwarsa bai isa ya hana a yi ɗariƙa ba. An Junaidu a yi ta ɗariƙa, Abubakar Salihu in ta izala. Inda Allah ya nufa za mu haɗu sai mu haɗu. Yanzu wani yau duk duniya tashin hankalin shi ya ƙare, na zo wurin Malam Junaidu. Wallahi tashin hankalin duniya ya ƙare a kansa. Me ya haɗa shi da Junaidu? Junaidu na ɗariƙa, shi yana izala, me ya haɗa su? La ilaha illallah. Annabi Muhammad ya tashi da kansa ya ziyarci Abdullahi ibn Abi Mu'ayth. Kun ba musulmi bane, ba musulmi bane. Ya shirya wa annabi liyafa, annabi ya ce ba zai ci abincin shi ba. Ya ce saboda me? Ya ce saboda kai ba musulmi bane. Da za ka anshi musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na ci abincinka. Ya ci abin, ya anshi musulunci, annabi ya ci abincinsa. Duk duniya Abu Jahl bai da abokin da ya wuce Abdullahi ibn Abi Mu'ayth. Ya samu labari, ya ce to ba ni ba ka har abada. Ya ce saboda me? Ya ce saboda ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To illar mugun aboki ko kuma illar miyagun abokai rufaqa so, sai ya ce to ya fita a musulunci. Ya ce ai duk da haka baka fita ba, sai ka yi abubuwa guda uku. Na farko, sai ka je ka tofa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawo. Na biyu, sai ka zagi manzon Allah, ka ci mutunci shi, kuma sai ka bangaje shi. Duka Abdullahi ibn Abi Mu'ayth ne yadda zai ya kuma je yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan abubuwa da Abu Jahal ya sa shi, har Allah ya saukar da aya: wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylati laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula. Yan uwa al'ummar musulmi, ukhuwatul islam ya qaumi tunadina biha yuhaqqiqu ya qaumi amanina, ukhuwatul islam khairul limali waz zahabi. Yan uwantaka ta musulunci ta fi tarin zinariya, ta fi tarin azurfa. Har Malam Junaidu ya koma ga Allah bai isa ya hana a izala ba. Har Abubakar Salihu ya ƙare rayuwarsa bai isa ya hana a yi ɗariƙa ba. An Junaidu a yi ta ɗariƙa, Abubakar Salihu in ta izala. Inda Allah ya nufa za mu haɗu sai mu haɗu. Shine addini, shine musulunci, shine koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar guda nawa ce? Waɗanda suka gabace mu suna ina? Su ma waɗanda suka gabace su suna ina? Wata rana ba ni babu Junaidu, duk mun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka dukkanmu aiken da Allah ya yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kawai abinda Allah ya ce da shi: wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ja wani dogon layi. Annabi sai ya ja wasu layuka haka, sai manzon Allah ya bi wannan dogon layin ya ce to wannan haza sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Idan Allah ya tashi tambayan Malam Junaidu a lahira, kaf ɗinku babu wanda ke wurin. Idan Allah ya tashi tambayan Abubakar Salihu, kaf ɗinku ba wanda ke gurin. To daɗin abin shi Malam Junaidu malami ne, daɗin abin ni Abubakar Salihu almajiri ne. Ka ji bambancin?
Malami.
Eh.
Malami. Malami.
To don Allah ‘yan uwa, wannan rayuwar da kuke gani rayuwa ce wacce take taƙaitacciya. Wallahi ba wani abu ya sa na kawo wa Malam Junaidu ziyara ba illa abubuwa guda uku, kuma zan faɗe su, Allah shine shaida a kansu. Abu na farko, idan Allah subhanahu ta'ala ya nuna masa nan wurin gaskiya ne, to duk duniya ba wanda ya isa ya bauɗar da shi. In dai ya gano nan gaskiya ce, to ba wanda ya isa ya kautar da shi. Kamar yaya? Mutum ne ya zo ya ce yana son ka, bai san annabinka.
Ba ku gane karatun ba. Mutum ne ya zo ya ce kai yana son ka, amma kuma bai san annabin da Allah ya aiko maka. Anya akwai soyayya tsakaninku? Wa aka aiko wa Malam Junaidu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa aka aiko wa Abubakar Salihu Zaria? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ashe akwai wata mahaɗa da ta haɗa mu ni da Malam Junaidu ƙarƙashin manzancin Annabi Muhammad. To sai wani ya zo ya ce bai yadda da annabinsa ba, bai yadda da annabi na ba, amma kuma ya yadda da shi ko ya yadda da ni. Anya wannan mutumin akan gaskiya yake? To ran da na ji Malam Junaidu ya barranta da wanda bai yadda da annabinsa ba, ni kuma sai na ji ya kwanta min a cikin raina. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai karatun da wasu daga cikin 'yan ɗariƙo idan sun yi shi kan shi man Junaidu sai ya ji abin ya fi masallacin nan nauyi, amma bai duba 'yan ɗariƙu ne 'yan uwansa. Kuskure ne, to kuskure ne kawai, in za a gyara. To wannan yana daga cikin ɗabi'un da ya sa Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe ni da sansa. Sai abu na ƙarshe, Allah ina ta bibiyansa a hankali a hankali, baya magana akan son zuciyarsa. Dukkan abin da zaka ji ya faɗi, to in Allah ya yarda, in Allah yarda sai ka samu yana da littafin da ya je ya samo shi, ba molan yake yi ba. To duk wanda ka same da waɗannan ɗabi'un guda uku, in ma kana hango wani kuskure a tare da shi, ai dan adam ne. Annabi Muhammad ya ce kullu ibn adamun khata'un, dukkan mu masu kuskure ne. Akwai wani wanda ya ce 100% ne bayan manzon Allah? Babu. Akwai inda nake da lapses, inda ni na gaza, Allah bai nuna min wannan gazawar ba, Malam Junaidu Allah ya nuna mawa. Akwai inda Malam Junaidu ya gaza, shi Allah bai nuna masa ba, ni Allah ya nuna mawa. Wallahi da za mu dinga wannan haɗuwar wuri kaza, ina ganin da kaza ne, wallahi da ya fiye mana alkhairi da wannan walakanta juna da cin mutuncin juna da cin zarafin juna da kaskanta juna da muke. Na yi karatu a Sudan, Man Junaidu, na ga wani darasi a wurinsu a Sudan. Idan 'yan ɗariƙa za su yi wa'azi, to sai su sa a masallacin 'yan izala. In 'yan izala za su yi wa'azi, sai su sa a masallacin ina? 'Yan ɗariƙa. Zo da hujjar ka, in zo da nawa. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Anan zan tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.